Shoprite, filin Shoprite da filin Farm Center, Abubakar Rimi ne ya ware su. Na ce muku da Allah ya sa Abubakar Rimi ya cimma burinsa a wannan wurin. Na ce da ku da yanzu jihar Kano ko da za mu kai mu 'yan jihar Kano miliyan 100, ba ka samun ɗan jihar Kano ɗaya wanda bai da aikin yi. Na faɗi wannan sai ku ga to ya ɗan wuri kawai kamar Shoprite, ya ɗan wuri kamar Farm Center zai iya haifar da wannan. To bari in ɗan gaya muku ɗaya daga cikin shirye-shiryen Abubakar Rimi. Amma kafin in ba ku wannan, ku je Karofin Sudawa ko Karofin Daganda ko Karofin Sha da Shuni ko Karofin Ƙofar Mata ko Karofin Dala na kan Giwa ko Karofin Zage, dukkanin marnun da muke da su a jihar Kano, ku je ku tambayi wanda ya kai shekara 60 a duniya. Ku tambaye shi lokacin da marinar unguwarsu tana aiki. Misali je ka Ƙwalwa, ko kuma ce je ka Ƙwalluwa, faɗi suna. Ka tambayi wanda ya kai shekara 60, wanda ya san sanda ake rini, ko wanda ya kai shekara 55, ko ya kai shekara 53. Kai wanda ya kai shekara 50 ma ina ga zai iya sani 100%, tun daga shi ni na sani. To je ka ka tambaye shi ya gaya maka sanda ake rini, wato karofin ba su mutu ba. Karofin Ƙwalluwa kawai shi shi kaɗai, wannan karofin inda ake rini yana ba sama da mutum 2,000 hanyar cin abinci, 2,000 wannan a kowace ranar duniya. Zai su yi maka lissafi. Matan aure da ake rabawa ƙulli, za ka samu sama da gida 100 ne ana raba musu ƙulli. Matan aure, wani abu da ake ce masa ƙulli, a kokon da ake ƙulli wanda da shi ake zuwa a rina, a yi ɗan bara sosa da shi ko a yi akwamari da shi. A wannan lokaci matan aure ake rabawa su yi ƙullin, kowace ta samu abinci. Watan an ba ta guda 100 ita kaɗai, ta rabawa ƙawayenta da ƙannanta gidajen mijinsu. Haka ake ƙulli. Inda ake siye, a je a siyo abin da ake ce masa indigo ɗin nan a kasuwa kenan. Inda ake siyo zare, inda ake siyo alawayyan, ko ake siyo duk abin da ake yi da shi, da toka da ake siya wacce ita ce take zama katsi ɗin. Toka da ake siya a wurin mata da ayyuka da abubuwa da yawa, za ga sama da mutum 2,000 ne wannan marina take ciyarwa a rana, kowace rana. Na ba ku wannan misali ne don ku gane abin da zan gaya muku. To, Shoprite nan ne inda Abubakar Rimi ware area na production. Farm Center nan ne area na transaction, purchasing, importing da exporting. Dalilin wannan, Abubakar Rimi je Romania, shugaban Romania kuma ya biyo Sholta Mandel ya zo da 'yan kasuwa da technologists ɗinsu, aka yi abin da za a yi. Dalilin wannan, shugaban ƙasa ya tafi Bulgaria, amin, amin, sorry, Abubakar Rimi ya tafi Bulgaria tare da kwamishinoninsa. Bulgaria ta turo technologist ɗinta, aka zo aka yi abin da za a yi. Dalilin wannan, Abubakar Rimi ya tura Rasha, shugabancin Rasha ya turo al'umma technologist ɗinsu, aka zo aka yi abin da za a yi. Wannan saboda lokaci ya ƙure nake muku a gurguje. To, yanzu akwai wani abin da ƙarshen da sai na faɗa al'umma ta sani, ba mamaki. Albarkar tafiyar Abubakar Rimi Rasha da ta Bulgaria da wakilai da suka je Rasha ɗin, da shi kansa da ya tafi Romania, shugaban ƙasar Romania ya zo Najeriya, ya zo Kano. To albarkacin wannan, bayan an gama komai sai aka kasa Kano kashi biyar.
Kashi biyu kawai zan iya gaya muku saboda lokaci ya tafi, don ku gane da nake cewa jihar Kano da Shoprite, shirin Abubakar Rimi na production area, kamfanoni masu producing, da wancan ɓangare na farm center, da ba don karnukan farauta sun haɗa baki da Shehu Shagari an kauda Abubakar Rimi ba, to da yanzu babu ɗan Kano, wallahi in za mu kai miliyan 100 da ɗan Kano da zai rasa aiki. Ai kun sani yanzu duk ɗan kura da ya ƙi zuwa ya yi ilimin addini, ya ƙi zuwa ya kwanta gaban malamai ya yi ilimin addini, shi ya ga dama. Me yasa? Saboda shi ko yayyensa ko iyayensa suna da arzikin da za su ɗau ɗawainiyarsa ya karatun addini, saboda albarkar noman rani da noman damuna. Duk ɗan kura da ya ƙi zuwa ya yi ABCD, ya tafi ya yi digirin digirgir, shi ya ga dama. Me yasa? Saboda shi ko yayyensa ko iyayensa suna da ƙarfin da za su iya ɗaukar ɗawainiyar karatun albarkacin noman rani da noman damuna. To haka nan jihar Kano za ta zama ba don karnukan farauta irin waɗannan su Barau Jibrin ɗin da Tinubu ya taso a na wancan lokaci sun kassara gwamnatin jihar Kano ba, da haka lamarin zai zama wa jihar Kano. To bari in gaya muku yadda aka raba Kano kashi biyar. Ai yanzu sai na faɗa ne. Ƙarshenta tun daga Doguwar Giginya, ba Doguwar Giginya ba, Tudun Wada Ɗan Kadai, ya tafi zuwa inda ake ce da shi Doguwar Giginya, ya gangara ɓangarorin da ake ce masa Sabon Gari, ya je can wani wuri da ake ce masa Rufa'i, ya gangara wani wuri da ake ce masa Ruwan Ɗinya, inda ya je iyaka da Ɗan Lahaji, wanda shi ne iyakar jihar Kaduna. Ya faɗa cikin Riruwai, ya dawo ɓangaren Falgore. Ai ba a san cewa ƙarƙashin wannan tsari na Abubakar Rimi an samo wasu duwatsu da ake ce da ɗaya ake ce da shi Kanaliya, na biyu Aventurine da Lapis Lazuli. Ai yau ne kila kuke jin wannan. To menene ake yi da waɗannan duwatsu waɗanda aka same su a waɗannan wuraren da na yi magana da maƙotansu? Me ake yi da su? Da su ne ake yin yari na gwal, abin wuya na gwal, sarƙa ta gwal, zobe na gwal, agogon hannu na gwal, sarƙar agogo na gwal, wanda a lokacin aka ware inda za a dinga yi a nan Shoprite, aka ware da injinan zamani da za su zo daga Rasha. Waɗannan abubuwa a lokacin su suke tafiya a duniya, sarƙoƙi kamar yadda har yanzu suke tafiya na gwalagwalai a nan ɓangaren Doguwar Giginya zuwa Ruruwai, daga nan ne za a dinga ɗebowa. Zamanin Abubakar Rimi an gama wannan sabe ɗin. Sai ɓangare na biyu, wannan ita ce ake ce da ita jihar Kano ta kudu maso gabar. Haka aka kasa abin. Sai wani ɓangaren, sai ɓangaren kudu maso kudun jihar Kano, wanda aka ɗauki abin ya fara tun daga garin Wudil, ya tafi Darki, ya faɗa Garko, aka samar da wannan dam na tudun na Kafin Ciri, wanda shi zai shayar da ya tafi su Maira Takai, ya ce ya gangara su Kacako, ya dawo nan irin su Sitti ɗin nan, duka waɗannan eriyoyi ya taho cikin Rano. Wannan kuma me ake so su samar banda amfanin gonansu na yau da gobe da suka saba? Su kuma ana son su samar na kan gaba abubuwa guda uku: masara, gero da bean, me ake ce da shi, wake. Na kan gaba, banda waɗanda gwamnati za ta yi dalilin waɗannan ne Gwamnatin jihar Kano, ku yi haƙuri lokaci ya tafi, ta zo ta gaji wani kamfani wanda ake kira KNAP NAF da abbreviation a taƙaice kenan, wato Kano State Agricultural Project. Dalilin wannan yawace-yawace da abin da aka samu na sauyi, Abubakar Rimi ya sauya wancan kamfani wanda an kafa shi ne shekara ta 1977, shekaru 2 kafin Abubakar Rimi ya zama gwamna. To dalilin yadda aka yi wannan tsarin da za a sauya tsarin noma daga na abinci zuwa na kasuwanci, ba kasuwanci locally ba, kasuwanci internationally, wanda an shigo da Bulgaria ciki, an shigo da Romania ciki, an shigo da Rasha ciki. Dalilin wannan ne Abubakar Rimi ya sauya KNAP ya mai da shi NADA, Kano State Agricultural and Rural Development Authority. A ɓangare ɗaya kuma aka yi KASCO. Su NADA su ne waɗanda suke da gami da ƙasar Rasha ɓangaren wato technology na samar da alkama da shinkafa da dabarun eka ɗaya inda za ka samar da buhu 10, akwai dabarun da za ka samar da buhu 100 a wurin. Dalilin da ya sa aka yi waɗannan kamfanoni guda biyu kenan, shi KASCO magunguna da abin da ya kama da wannan, sannan kuma kana girbe amfaninka za a siye intact a biya ka kuɗinka take, a ɗauko shi a ShopRite. Akwai inda aka shirya, kamar misali masara, za a cire ita masarar, totuwarta da karan masarar, akwai injinan da za su ɓare su fitar da totuwar karan, su fidda ɓawo daban. Ɓawon za a tsara shi, a sa shi ton-ton, a ɗauke shi a kai shi nan ShopRite. Akwai kamfanin da yake sarrafa ɓawon, ana juya shi, ana mai da shi abincin wasu nau'ikan dabbobi da kaji na musamman. Ita totuwar akwai inda ake juya ta a mai da ita nau'in wani abin da ake yin, menene sunansa, abin da ake ce masa yeast da abubuwan da ake sawa a burodi. Ita kuma totuwar ta masarar akwai inda ake, akwai abubuwan da za a yi da ita duka a nan. Akwai injin, akwai kamfaninta a nan inda aka yi ShopRite Abubakar Rimi ya ware. Nan ɓangaren kudu na yi a gurguje, lokaci ya tafi. Ɓangaren yamma, abin da ya ɗauka daga Rimin Gado ita fa har iyakar da yi ifaɗa zuwa Rogo, zuwa Getso, ya wuce can su ƙara dama an wuce wannan area. Su kuma abubuwa guda biyu ne banda nomansu na al'ada, ana son samar da abubuwa guda biyu na gaba shine auduga da masara. Su ko me ake so? Akwai abubuwa to da gudu-gudu. Waɗannan su ne tsare-tsaren Abubakar Rimi yadda aka raba Kano kashi biyar, kowanne da abin da zai dinga samarwa, kuma a cikin ton-ton biliyan, ba wai miliyan ko dubbai ba, saboda tsarin shigowar Rasha da Bulgaria da Romania da Abubakar Rimi ya kawo. Dalilin samar da KASCO da NADA kenan. Wannan da lokacin muku dalla-dalla. Ku je ku duba shi Struggle for Redemption na Dr. Bala Muhammad, ku duba shafi na gani 48, shafi na 48, Struggle for Redemption. A shafi na 48 za ku ga Dignity of Farming. Dignity of Farming. To a nan za ku ga tsare-tsaren zamanantar da aikin noma da yadda yanzu kamar ƙaramar hukumar Sumaila sai ya zama 'yan ƙaramar hukumar aikin noman ya fi ƙarfinsu, sai dai maƙota su shigo su samu cin arziki. Irin mutane kamar na ya sunan garin nan ne da ake ce masa irin su Ningi, irin su Nasaru, irin ga su nan maƙota na jihar Bauchi. Saboda tsarin abubuwan da ake so a samar a kowace shekara sau biyu zai zama ya fi ƙarfin 'yan ƙaramar hukuma ko da sun kai su miliyan 2 ko 3, ya fi ƙarfinsu a tsarin. Haka sauran ƙananan hukumomin.
To wannan tsari haka Abubakar Rimi ya tsara shi. To sai ka tafi ɓangaren kasuwanci, ka je ka duba Struggle for Redemption, shi ma za ka ga shafin inda za a rushe kasuwar Kurmi, za a mai da ita kasuwa ta duniya, inda za a kowane wuri za a dinga masa hawa biyu, hawa uku. Wannan ruwa da ita na Jakara, an yi tsarin da za a mayar da su, za a mai musu, a yi musu turbine, idan ga samun musu da wutar lantarki daga wannan ruwa. An yi wannan tsari ɗin. Sannan za a mai da wurin kasuwa ta zamani. Ka je ka duba Struggle for Redemption, za ga waɗannan bayanan da nake maka. Kasuwar me sunanta, kasuwar Kantin Kwari, za a mai da ita kasuwar duniya mai lilin da atamfofi, shaddoji da sauran yadika, sai huluna da takalma. Kuma dalilin samar da auduga da aka ce za a yi, saboda mu za mu dinga yin atamfofin da muke zuwa mu siyo su a sauran ƙasashe, irinsu 100% za a yi da amfani kuma da raw material ɗinmu. Babu lokaci da na yi muku dalla dallan yadda aka Abubakar Rimi ya raba Kano. Dalilin da ya sa na ce muku kenan, da an bar Abubakar Rimi, miyagun mutanen nan da su Shehu Shagari suka yi amfani da su, irin waɗannan yanzu da kuka tasu kuke ji suna zagin Kwankwaso, suna zagin Kwankwasiya. Ai daga nan sai ku tambaye kanku, wai ma meye dalilin Sani ɗan gidan Sani Madakin Gini ko shi Kawu Sumaila za su fita daga NNPP? Me dalilin sai sun yi zagi? In dai da suka shigo ba su yi zagi ba, to meye dalilin in za a fita sai an yi zagi? Bayan Ubangiji cewa ya ce fahajarhum hajaran jami'a, din rabuwa da za a yi, a yi ta cikin girma da arziki, saboda in babu yau akwai gobe. Daga zage-zagen nan za ku gane akwai magana. Don me? Don babu dalili. Za ka iya yin bayani, Allah ya kawo lokacin da Allah ya sa ni nake da tunanin zamana a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya, kamar in na sauya zan fi jin daɗi saboda wasu dalilai na fahimtata. Amma Kwankwasiya ta min girma da arziki, kuma tunda dukkaninmu ƙaunar ƙasa muke yi, kowa a ɓangarensa Allah ya taimake shi. In na yi wa Kwankwaso daga mayyasa ta Kwankwasiya godiya, ina kuma neman gafarar wanda na ɓatawa. Amma yanzu ina tunanin sauya tafiya. Shi kenan, ka ƙyale ajandar ka ta cewa kwangila ce aka baka, ba sai ka zagi Kwankwaso ba, ba sai ka zagi Kwankwasiya ba, ba sai ka zagi jama'arsa ba. Kana da damar ka sauya. To ta hanyar zage-zagen da neman dalilan za ku gane akwai wata magana. To a gurguje jama'a, haka za ku je ɓangaren ilimi ku gani. Yadda kuka san a jihar Kano aka fara da tsari, aka fara samar da tsari na yaƙi da jahilci a duniya duka. Wanda ya shekara 20 bai je firamare ba, kun ga firamare ta tsere masa. Sai dai in ya yarda zai je ya zauna da sa'annin ƙannensa. Wanda ya kai shekara 30, kun ga firamare ta tsere ma. Sai dai in ya yarda zai je ya zauna da sa'annin 'ya'yansa, ya fara daga aji ɗaya, wanda baya yiwa a al'umma irin tamu sai da kyar. Abubakar Rimi fito da tsarin yaƙi da jahilci. Ko ka shekara 50, ga ajin yi manya nan, ka je da yamma bayan ka gama aikinka, ka gama tuƙinka, ka gama kasuwancinka, da yamma da daddare ka je ka yaƙi jahilci. Aka yi ƙoƙarin a mai da shi wajibi. Saboda Abubakar Rimi yana neman a shekara 8 duk ɗan jihar Kano mafi ƙaranci ya iya rubutu da karatu na Hausa. Duk ɗan jihar Kano. Ta yaya? Na farko aka fara sa doka, duk direbobin da suke jihar Kano ba wanda za a sake ba driver's license sai ya iya karatu da rubutu. Hukuma lokacin jiha ce take da alhakin ba da driver's license. To Abubakar Rimi ya ce ba za a sake ba wani driver's license ba sai ya iya rubutu da karatu. Wannan ƙalubala ne da yake wajabta ma dole ka je ka zauna ka koya, amma muradi shine ya zamto jihar Kano ta zama kamar Rasha, ƙasar da ba mutumin da bai iya rubutu ba, ba mutumin da bai iya karatu ba. A Kano aka tsara wannan da zance mai yawa. Jama'a, lokaci ya ƙure. Waɗannan miyagun mutane, wannan shine tsarin Abubakar.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Miyagun mutane da aka tarar irin waɗannan kannukan farauta da su ne Shehu Shagari da gwamnatinsa ta tarayya da miyagun maƙiyan Kano waɗanda su a rayuwa sai su, babu wani alheri sai su, su ne suka haɗu aka yi wa Bakar Abin abin da aka yi masa. Tsare-tsaren suna nan, aka sa aka kore shi a PRP. Sannan da aka zo zaɓe na shekara ta 2000, amin, da shekara ta 1983, kafin ma a yi zaɓen an yi declare shi sabu ma sa a yi. Wanda yake bibiyar labari ai ya ji Bashir Tofa shekara ɗaya kafin rasuwarsa yana faɗa tun kafin a yi zaɓen jihar Kano, Shehu Shagari sun riga sun zartar da amma so a ƙwace Kanan daga PRP. Aka yi taro aka ce a yaƙuri a yi wa Malam Aminu Kano ya kana abin masa Kana, amma duk sauran jihohi a ƙwace, a ƙwace Kaduna a rabu da shi. Bashir Tofa ya fito yake faɗa wannan a Freedom. Je ka yanzu da abu ne na zamani, ka latsa Freedom, kila suna nan a website ɗinsu da wannan hira za ka ji da kunnensa da kunnenka. Bashir Tofa yake faɗa. Shawara ma aka roƙi su Shehu Shagari su bar wa Aminu Kano Kano, shi yasa suka bar sa bakin su, amma suka ƙwace Kaduna, suka ƙwace ina ne Gongola, suka ƙwace jihar Borno, suka ƙwace jihar Plateau. Bashir Tofa yake faɗa shi Shagari ya tsara ƙwace wannan kawai, ba wani mutunci, NPR ta ƙwace. To haka kannukan farauta suka yi aka yi wa Kano. Duk shirye-shiryen nan kun ga ba ko ɗaya, wasu masu iya kuke ji, kuma a cikin shirye-shiryen nan cikin 100 yanzu guda 10 na karanta muku, sauran 90 ba ku ji su ba. To me zai hana irina in ce muku ina duban wannan lamari irin duban da nake wa kannukan farautar da suka kassara Kano a shekara ta 1980 zuwa 82. Waɗannan da kuke gani, tunda ina da masaniyar Barau ɗin nan ba yanzu wa yake da suna Tinubu bai da wani yaro a arewa kamar sa. Ina da wannan masaniyar, ina da masaniyar Kawu Sumaila irin adashimin da aka yi masa na mai duk surutun nan da yake yi. So bar wannan magana a gurguje, bai nake ƙoƙarin gaya muku. Na ce da ku daɗi sabo da daɗi daɗi, rashin sabo da daɗi daɗi. Ku da ba ku san jiya ba, shi yasa kuke duban kawai wannan ɗin an turo waɗannan mutane ne kawai, rikici ne na cikin gidan ANPP. Mafi girma abin da zaka ce shine mutanen nan sun yi butulci. To lamarin ya fi ƙarfin yi wa Kwankwasiya butulci, lamari ne na duk wanda yake da jihar Kano. Na ba shi labarin irin waɗannan aka yi amfani da su aka hana Kano waɗannan alhairan da na gaya muku 1 daga 10. To waɗannan wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kannukan farauta ne na Tinubu. Saboda haka rigima ce ta jihar Kano, ba rigima ce ta Kwankwasiya ba. Kuma kowanne in Allah da zai sa na da lokacin ɗauka wannan muku bayanin sa dalla dalla. Ɗauka wajen Maye Jibrin ɗin nan muku bayanin sa dalla dalla, a dole Alhassan Dogo da mun kun riga kun sani. In ɗauro rum ɗin nan muku bayani dalla dalla. Saboda haka maganar ba ta Kwankwasiya ba ce, magana ce ta makomar jihar Kano. Wanda duk yake da kowane irin ƙarfi musamman tsakaninsa da Ubangiji, to ya tsaya ya yi, Allah ya dafa wa duk mai ƙaunar Kano da mai ƙaunar makomar Kano na gari. Wanda duk ya zaɓi kansa da biyan buƙatar kansa a kan jihar Kano, Allah ya karya shi ya hana shi abin da yake so, alfarman Sayyidina Rasulullahi. Salatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorim a Northern Crete. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorim a Northern Crete, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.